To, mu dai waga takardar gayya da shugaban ƙasar Chad ya turo ma shugaban ƙasa namu Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, wallahi 'yan ƙasa da yawa ba ta kwanta musu a rai ba. Le 15 fa ce, le 15 juillet, in ji shugaban ƙasar Chad, ya ce iya gayyata shugaban ƙasa namu Général d'Armée Abdourahamane Tchiani zuwa ga wata ziyara a can ƙasar Chad. Ku diba fa ku gani fa, abin ne fa bai kwanta mutane a rai. Kun san shugaban ƙasar Chad ga iya wurinsa action action, wanda mu ba su kwanta mana a rai ba. Yanzu shekaran jiya fa, ba a ma jima ba, ko sati ba a yi ba, muka ji ƙasar Chad tana nan ana nan ga sa magana da ita da ƙasar Faransa, soja za su dawowa. Ƙarshen ta ma suna nan. To kai yanzu wanga al'amari da ake ciki, ka ce ka gayyaci shugaban ƙasar mu ya zo le 15 fa cikin watan ganin juillet. Kai, wagga gayyata fa mutane da yawa fa bata kwanta musu a rai fa ba. Baba Tchiani, wanga al'amari dai da dai a nemi dai abin da aka game. Kuma yanzu galan cikin juillet ne, damana ta zo, damana ta zo, ana ruwa, yanzu ba lokacin su balaguro da menene, yayi hankuri. Mu dai ga taya dai 'yan ƙasa dai bata kwanta mana a rai fi sibidillahi. Irin waga taya haka dai haka kai, mu dai wanga al'amari dai shugaban ƙasa a diba a gani fa. Mun dai muna da hakki bisa kanka, tunda mu al'ummar ka ne kenan, muna gayi fa ga taya dai da dai a ɗaga ta. Don ga mutum na cajin ga dai iya wurin su abubuwan da dai mu dai da yawa mutane a cikin Nijar ba su yarda da al'amarin nan nashi ba. Wagga ta ya dai inda dai a dan bashi da a nemi dai wata magana dai mai daɗi wadda za a gaya mishi, tunda dai mutum wanda ya gayyace ka ya girmama ka. Amma kai, shugaban ƙasar Chad nan dai ya hankuri dai. Shugaban ƙasa nan babu kamar balaguro yanzu cikin al'amuran shi, damana ta zo, an shiga cikin juillet wani kuma le 15, le 15. Kai, wagga ta ya daidai da a dakanta ta dai.
Assalam famille, famille, mai magana Peace Ambassador. ‘Yan uwa, zan yi bayani yau bayan wani kira da na samu ta wata ‘yar uwa daga Niamey. Ta ce mana, ambassador, gwamnati ta hiddo doka dangance da magana ta haya. Mata ce su yau babu abin da ya canza. Inda take biyan jika 35 tun kafin wannan dokar. Kuma har ta ce tana ci gaba da biyan wannan dokar. To, ina son tunatar ma 'yan uwa. Jama'a, duk wanda za ku tausaya ma ɗan uwanku ne ɗan Nijar. Muka ce muna gina ƙasa. Abu na farko na gina ƙasa shine tausaya ma ɗan uwanka. Wagga doka ce wadda ta zo, kuma dokar kafin ta zo na faɗa kuma zan maimaita ba. Mu muka roƙi gwamnati, muka nemi alfarma a matsayin mu 'yan ƙasa ta kawo ma mutane sauƙin siminti. Yau shekara 3 kenan ko 2 da wani abu. Tunda gwamnati ta ji tausayin al'umma kuma ta shiga ta hita ta yi abin da ba a taɓa yi ba, ta kawo sauƙin siminti. Shin suwa ke amfani da siminti, suwa ke gine-gine? Masu hali. Jama'a, mu faɗa ma juna gaskiya. Yau kuma muka roƙi alfarma ga gwamnati ta kawo tsari dangance da maganar haya. Gwamnati kuma ta hiddo doka. Shin ba a bin dokar ba? Dokar nan idan aka bi ta ma 'yan uwa ne 'yan Nijar aka kawo sauƙi. Shi dai doka doka ce, kuma ba talaka ya sa ta ba. Kuma sauƙin da aka samu na siminti tun farko gwamnati ta kawo shi kenan. Muka duba gwamnati ta kowane ɓangare tana kallo. Ta kawo sauƙin siminti don masu hali su gina gidaje. Ta kawo kuma doka don talakawa su ma su ji sauƙi. Jama'a, gina ƙasa sai kowa ya ba da gudunmuwar shi. Mai magana Peace Ambassador, Allah ya sa mu dace. Salam.
Dorénavant, les étrangers n'auront plus
A nan gaba, baki 'yan ƙasashen waje ba za su mallaki kadarorin filaye a Nijar ba in dai ba mu da wannan 'yancin a ƙasar su. Misali, idan a wata ƙasa ɗan Nijar bai da hakkin mallakar fili, mu ma nan ɗan ƙasar ba zai samu 'yancin ba. Idan kuma can ƙasar muna iya sayan filaye, to su ma za su iya saya a nan.
Jinjina ta musamman ga CNSP, sannan jinjina ta musamman ga wannan ministar na harkokin muhallai da gine-gine, wanda ya kawo magana irin wadda muka yi shekaru muna kira. Ina ga duk wanda ke bibiya ta ya ga mun yi ta basa wannan shawarwari ga shugabannin ƙasa masu albarka. Shi yasa muka ce muku shugabanni wannan, duk wani kiran da ɗan ƙasa yake yi, in dai na alheri ne, suna bibiye da kowa, suna ganin duk abin da ake nan gari. In dai wani kira ne na alheri kake yi a ƙasa, wallahi wannan shugabanni suna saurare kuma suna bibiya abin da ake yi. Wannan kira ina ga mun shayi ne dangane da a hana saidan ma baƙi gidaje a cikin ƙasar Nijar, waɗanda a ƙasashensu ba su saidan muna wurare. Yau a ƙasashe da gani ga suna wanda muke ciki, komi kuɗinka ba a saidan maka gida, ba a saidan maka hili ka yi gina.
To, a nan ma ko da baƙi na kana son ka buɗe ma'aikata, to kuɗin da ka kashe za a iya lisan shekara kana iya hidda wannan kuɗi, ko shekara 2 ko shekara 3. Idan ka hidda wannan kuɗi aka yi alkawari na shekara 2 zuwa 3, to biya za ka yi duk wata, kuma ga abin da za ka biya duk wata, ga abin da za ka biya. Wannan tsari da aka ɗauko na hana wannan sayar da hilaye ga baƙi waɗanda a ƙasashensu ba su ba mu hilaye mai gina, to shi ma wannan abu ne wanda yake yana da kyau. Kina shi yasa muke kira ga 'yan uwa 'yan Nijar mu ci gaba da yi ma wannan ƙasa ta mu fata na alkhairi. Wannan shugabanni da kuka gani sun zaka ne domin ƙasar Nijar, kuma suna jin kokenmu, duk abubuwan da muke faɗi suna nan ga bibiya. Kina mu zan faɗa abu na alkhairi. Sannan kuma muna iza jinjina ta musamman ga FDS ga irin jan ƙoƙarin da suka yi. Muna taya su murna, muna taya ƙasarmu murna da irin yanda aka murƙushe 'yan ta'adda a cikin département ɗin Torodi da la région de Tillabéri. Wannan abu muna iza tamu gudunmuwa ta jinjina ga FDS. Même chose kuma ƙasar Burkina, su ma jiya sun yi wannan abu, sun murƙushe su wannan, kuma an samu arme lourde, an samu da arme légère cikin wannan 'yan ta'adda an amshi. To sai mu ce alhamdulillah, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan mu. Mu duk wani abin da muka san da zai cuta mu ƙasar mu, sai mun hito mun yi bayani akai ne. Bayanin da wasu traîtres ba su so, bayanin da wasu nègres ba su so, bayanin da wasu esclaves de maison ba su so, bayanin da wasu gendarmes de la France ba su so. Mu kuma muna nan dan ƙasar mu ta Niger. La nigérité est dans notre cœur. Muna cikin ƙasar mu ta Niger, muna kishin ƙasar mu ta Niger, muna gwagwarmaya akan mu ga ƙasar mu ta ci gaba. Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, ya ɗauka darajar Niger da 'yan Niger. Maluma, a ci gaba da alƙunutu. FDS, aikin kuna kyau, Allah ya ƙara jinjina muku. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan yau ne kamar yadda kuke gani, 30 ga watan Juin na 2026. Saƙo ne aka kama shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tchiani da cewa gwamnatin ƙasar Chadi, Maréchal Aka Déby Itno, shugaban ƙasarmu ya tahi 15 ga wata na Juillet, watan da zai hita jibi. Akwai taron da za a yi na kwana guda dangane da abin da ya shahi harkar ruwa da abubuwan muhalli da sauransu. Wanda saƙon a nan shine ga shugaban ƙasa mai daraja Général d'armée Abdourahamane Tchiani, mu dai 'yan gwagwarmaya ba mu raida ka tahi ba, amma ka iza musu ministre des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré, ko ka iza musu wani ministre ya zo ya wakilce ka. Saboda shekaran jiya ne muka gani ƙasar Chadi ta yi hulɗa ta arziki, ta tsaro, ta hulɗa ta girma tsakaninta da ƙasar France. Mu kuma duk wata ƙasar da take da hulɗa da ƙasar France, to ban ma son shugaban ƙasar mu ma ya zo wannan ƙasa, saboda makircin da Idriss Déby ya shayi ma ƙasar Nijar kenan, kuma su suka ga baya gare shi. To shi ma wanga yaro ɗan ɗan shi, shi ma makircin da yake ma wannan ƙasashen namu kenan. Dan ka wannan sako ne ku yaɗa shi ya zo ga shugaban ƙasa mai daraja Général d'armée Abdourahamane Tchiani. Mu zaman mu na 'yan Nijar waɗanda muke kishin ƙasar Nijar, ka iza musu ministre des Affaires étrangères, ko ka tura mishi wani dai, wani daga cikin abun nan ya zo can, amma ba ku ba, ku zauna ku cikin ƙasar ku, saboda mu ba mu raida da Chad ba. Wannan shugaban ƙasa na Chad ba mu raida da shi ba. Wannan shine sakona a yau. Ina muna fata alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya. Ta zaka ta kawo takarda kamar yadda kuka gani gashi nan, wai sako ne na gayyata ga shugaban ƙasa mai daraja Général d'armée Abdourahamane Tchiani ya zo ƙasar Chad wai wajen wannan taro da za a yi. To mu ba mu raida ba, mu zaman mu na 'yan gwagwarmaya ba mu raida ba. Sai an jima 'yan uwa, ina muna fata alheri.